Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Asabar 13 ga watan Mayu shekara ta 2023.
Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Mahmud da kanun labarai.
Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya isa birnin Rome na ƙasar Italiya domin ganawa da shugabannin siyasa na ƙasar da ma Papa Roma Francis. Da asbahin yau Asabar, mayaƙan Falasɗinawa sun harba rokoki zuwa zirin Gaza a matsayin martani ga harin bam da wani jirgin Isra'ila ya kai sansaninsu. Sojojin gwamnati a ƙasar Myanmar sun kai simame a kan wani ƙauye da ke lardin tsakiyar ƙasar, al'amarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 19, cikin su har da yara ƙanana guda huɗu.
To, kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni za ku ji cewa a yayin da wata kotu a Najeriya ta haramtawa hukumar kula da ayyukan kafafen yada labaran ƙasar ta NBC yanka tara ga kafafen yada labarai, hukumar tana ganin da sake.
Babu wata ƙasa da za ta bari a riƙa abubuwa babu doka. Ba hukumar NBC kaɗai ke ɗaukan matakai na tara idan an yi mata laifi ba.
Al'ummomi a ƙasashen Mali da Burkina Faso na ci gaba da barin gidajensu domin kaucewa tashe-tashen hankula da ke addabar wasu yankunan ƙasashen. To sai dai manazarta na ganin wajibi ne a ɗauki mataki na bai ɗaya a yankin Sahel domin tunkarar matsalar.
Ba ƙasar iyakan nan wanda take iya ceton kanta ita kaɗai. Sun tafi Benin, sun tafi Togo, sun tafi Cote d'Ivoire, to ya kamata a gama ƙasashen Sahel da ƙasashen teku.
Za mu kawo muku wasu 'yan Najeriya da bukatun da suke da shi a yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen rantsar da sababbin zababbin shugabanni a ƙasar. Kamar kowace ranar Asabar, yau ma za a ji shirin muna A Dawo Lafiya wanda Baba Yakubu Makeri ke gabatarwa. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin ku masu saurare idan da hali, amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Saurare, assalamu alaikum, ga cikakkun labarun. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa birnin Rome na ƙasar Italiya domin ganawa da shugabannin siyasa na ƙasar da ma Papa Roma Francis. Ziyarar Zelensky zuwa birnin na Rome na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun Rasha suka kaddamar da hari a sararin samaniyar birnin Kyiv, babban birnin ƙasar ta Ukraine, ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa. Baya ga birnin Kyiv, dakarun na Rasha sun kai makamancin wannan hari a kan biranen da ke tsakiya da kuma yankin kudancin ƙasar, inda suka lalata abubuwa da dama. Sai dai wasu rahotanni na cewa mayaƙan na Ukraine sun yi nasarar kakkaɓo jiragen, ko da yake hukumomin sojin ƙasar ba su fayyace adadin jiragen da suka yi ikirarin kakkaɓowa ba. Kazalika rahotanni sun ce ba a ba da rahoton rasa rayuka ko adadin dukiya da har-haren suka lalata ba. Amma dai wannan shine karo na shida da Rasha ta kai hare-hare ta sama a birnin na Kiev ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa daga kamar wannan wata na Mayu zuwa yanzu. A hannu guda kuma, rahotanni na cewa mayaƙan Ukraine da suka kwashe watanni suna fafatawa a birnin Bakhmut na ci gaba da samun galaba a yankin. Da asbahin yau Asabar, mayaƙan Falasɗinawa sun harba rokoki zuwa zirin Gaza a matsayin martani ga harin bom da wani jirgin Isra'ila ya kai sansaninsu. Har-haren na zuwa ne bayan faɗan da ya ɓarke a yankin yamma da zirin Gaza ya shiga rana ta biyar. Wasu Falasɗina guda biyu sun mutu sanadiyar mamayen da Isra'ila ta kai gefen birnin Nablus a ɓangaren arewa da zirin Gaza, bayan da ɓangarorin biyu suka yi taho gama, a cewar ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu. Kakakin rundunar sojojin Falasɗinin ya ce mayaƙan rundunar sun yi musayar wuta da dakarun Isra'ila, har ma rundunar ta nuna wani ƙaramin faifan bidiyo ɗauke da hotunan fashewar ababe da kuma tashin hayaki a wuraren da Isra'ilan ta kai hari ta sama. Bayan ba da belinsa, tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan ya isa gidansa da ke birnin Lahore a yau Asabar ɗin nan, biyu bayan tuhumarsa da rashawa da cin hanci, al'amarin da ya haifar da rudani har ma da zanga-zangar kone-kone a wasu sassa na ƙasar ta Pakistan. Wani ayarin jami'an tsaro ne suka kama Mr. Khan a ranar Talata da ta gabata bayan da ya bayyana a harabar wata kotu, al'amarin da ya sababa gama tsakanin magoya bayansa da jami'an tsaron. Kamawa tare da tsare tsohon firaministan na Pakistan na zuwa ne sa'o'i kalilan bayan da hukumomin tsaron sojan ƙasar suka soke shi da kakkausan harshe, ko da yake dama ya zarge su da hannu wajen yunkurin hallaka shi a bara.
Amma kotun kolin ƙasar ta ayyana kama shi da jami'an tsaro suka yi a harabar kotu a matsayin haramtaccen al'amari, kuma hakan ce ta sanya aka ba da belinsa a jiya Juma'a.
An jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, to amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A Najeriya, bayan babbar kotun tarayya a Abuja, babban birnin ƙasar, ta haramtawa hukumar kula da ayyukan kafafen yaɗa labarai ta NBC cin tarar gidajen rediyo da talabijin da suka saba dokokinta. Shugaban hukumar, Balarabe Shehu Ilela, ya ce za su kalubalanci wannan hukuncin na kotu a wata tattaunawa da wakilinmu Umar Faruk Musa.
Yanzu da nake ba magana nan ba mu samu kwafin wannan shari'a ba tukunna. Saboda haka muke ɗan kaffa kaffa na yin cikakken tsokaci akan wannan sakamako, amma na yi magana ma lauyoyinmu da kuma su, wato lauyoyin da muke aiki da su a cikin hukumar da kuma lauyoyin da muke ɗauka a waje domin su taimaka irin waɗannan shari'u. Su je su samu mana wannan hukunci da aka yi daga kotu, mu yi nazarin sa, sannan mu ga yadda za mu mai da martani. Amma abin da yake da muhimmanci da shi ne babu wata ƙasa da za ta bari a riƙa abubuwa babu doka. Ba hukumar NBC kaɗai ke ɗaukan matakai na tara idan an yi mata laifi ba. Hukumar kastam, idan ka zo ka kawo kaya baka ɗauki kayanka a lokacin ba, za ta ci taron ka. Idan ka zo ka kawo kaya ba abin da aka ci a yi ba, akwai tara. Hukumar shige da fice, idan an baka izinin zama a ƙasa ka wuce lokacin zama, akwai tara. Kai nan VIO ma ko Road safety akan titi, idan kai laifi za su tsaye da kai su ma tara, a baka da suka ce ka biya taron nan. Su ma ai ba kotu ba ne ko? To kadda ta kafa wannan hukumar NBC ko ta kafa waɗannan hukumomi su a ciki da fice ne da sauransu, wannan doka ce ta ba su daman ɗaukan wannan mataki saboda a rage ma kotunan ma aiki, ba komai a diba yiwu a tafi da su a kotu ba. Irin waɗannan ƙananan abubuwa waɗannan hukumomi za su iya yi a kai, haka hukumar NBC za ta iya yi. Saboda haka a ware hukumar NBC a ce ita kaɗai ba ta iya wannan ba, kaga za mu duba mu gani. Sannan a bar ƙasa sakaka, kowa ya faɗi abin da ya ga dama. Lokacin da aka yi zaɓen nan, idan ba don hukumar NBC ta yi tsayin daka ba, da Allah kaɗai san abin da ake ciki. Mutane sun yi amfani da talabijin da gidajen rediyo suna maganganun da za su iya tada hankalin jama'a. Kuma jin cewa NBC za ta iya yin tara ko za ta iya tsawatarwa ya sa da dama daga cikinsu suke jan hankalin waɗanda suka gayyata su zo su yi hira da su. To idan ka zo ka ce shikenan NBC ba za ki tsawatar ba, ba za ku yi tara ba, ba za ka yi kaza ba. To kaga an ɗauki wani mataki mai haɗarin gaske ke wanda duk mai hankali ya san ba wani abu da za a yi munna a kai ba, ba wani abu da za a tsalle a yi ta rawa a kai kamar yadda wasu ku 'yan jarida kuke so ku yi ba.
To amma babu wata hanya da za ku iya ladabtar da kamfanonin rediyo ko talabijin da suka yi ba daidai ba ko suka saba ka'ida ko suka yi abun da ya karya sharuɗin da ku NBC kuka ba gidajen rediyo ɗin nan ko suka sa hannu cewa za su yi aiki bisa gare su?
Ba wai tara ne kadai aikin NBC ba, mu tara ma ba son ranmu muke yin tara ba, sai idan ya zama dole. Ai muna tsawatarwa, muna gargaɗi, muna can kunne. Tara yakan kai ba sai in abu ya ɓaci ne ake tara shi ma mataki mataki. To banda tara, idan kai laifi muna iya rage sa'o'i ko awanni na shirye-shiryenka. In ya kama ma mu ce wannan program da kake yi a dakatar da shi, ba za a yi shi ba, ko kuma a ce ma a'a, shirye-shiryen ma duk gaba ɗaya a daina shi na sati guda, a rufe gidan rediyon na lokaci guda. Duk waɗannan nau'i ne na irin hukuncin da hukumar NBC ke, ba wai kawai tara ba ne. Kuma in abin har ya yi tsamari ma, hukumar NBC ta baka wannan lasin, hukumar tana da iko da ƙwace wannan lasin ɗin kuma ta hana ka gudanar da ayyukan shirye-shirye. Duk ba wai don son zuciya ba, a'a, sai don son zaman lafiya da ci gaban ƙasar mu Najeriya. In babu Najeriya ba za a yi watsa shirye-shiryen nan ba.
Shugaban hukumar kula da ayyukan kafafen yaɗa labarai ta NBC, Balarabe Shehu Ilela, a wata tattaunawar su da Umar Faruk Musa. Yanzu kuma ga Mahmud da ci gaban labaran duniya.
Sojojin gwamnati a ƙasar Myanmar sun kai sumame a kan wani ƙauye da ke lardin tsakiyar ƙasar, al'amarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 19, cikin su har da yara ƙanana guda huɗu. Kafofin labarai na ƙasar sun faɗa a jiya Juma'a cewa sumaman sojojin a ƙauyen mai suna Nyong Pintar na lardin Bago na zaman ramuwar gayya Ga farmakin da dakarun da ke adawa da mulkin soja a ƙasar suka kai a Larabar da ta gabata. Gidan rediyon Free Asia, wadda gwamnatin Amurka ke tallafawa, ya ambato wani mamba a ƙungiyar dakarun sa kai na ƙasar na cewa kashe-kashen ya biyo bayan faɗan da ya ɓarke ne tsakanin dakarunsa da sojojin gwamnati da kuma mayaƙan ƙungiyar KNL da ke tallafawa mayaƙan nasa a yankin. Ya ce dakarun haɗin gwiwar sun hallaka sojojin gwamnati guda 20 kuma suka kama guda uku a yayin gwabzawar. Wata mahaukaciyar guguwa da ta keta ta yankin gabar kogin kan iyakar Bangladesh da Myanmar ta ɓangaren gabas na barazana ga rayukan miliyoyin 'yan gudun hijira da ke yankin. Bayan kwashe kwanaki a yankin Bengal, guguwar wadda aka yi wa lakabi da Cyclone Mocha, akwai hasashen cewa za ta ƙara ƙarfi kuma ta sauka a lardin Bazar da ke tsakanin ƙasashen biyu zuwa gobe Lahadi, a cewar sashen kula da lamuran yanayi na ƙasar Bangladesh. Bazar da ke kan iyakar ƙasashen na Bangladesh da Myanmar ta ɓangaren kudu maso gabas na ɗauke da miliyoyin 'yan gudun hijira na Rohingya waɗanda galibinsu suka tsere wa farmakin sojoji a Myanmar a shekara ta 2017. Kazalika, masana sun yi hasashen cewa guguwar na iya ketawa ta lardin Rakhine na arewa maso yammacin ƙasar ta Myanmar, inda kimanin mutane miliyan 1.200 ke neman tallafi biyo bayan raba su da muhallinsu, a cewar ofishin ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Al'ummomi a yankin arewacin Mali na ci gaba da kwarara zuwa sassan jihohin Tillaberi da Tawa a jamhuriyar Nijar sakamakon tsanantar ayyukan ƙungiyar IS. Kamar yadda a Burkina Faso ma jama'ar yankunan da ke fama da aika-aikar 'yan bindiga suke tsallakawa zuwa ƙasar Ivory Coast domin neman mafaka. Wannan ya sa masana sha'anin tsaro sake nanata kiran gwamnatocin ƙasashen yammacin Afirka da su ƙara zage damtse domin tunkarar matsalolin tsaron da ke ƙara yaɗuwa zuwa ƙasashen gabar tekun Gini, kamar yadda mai fashin baki Dr. Seidik Abba ya bayyana wa wakilinmu Sule Mumuni Barma.
Gaskiya ne, mutane dubu da dabannai sun gudu daga wajen jihar Menaka, ƙasar Mali, zuwa Niger wajen Tilaberi ko wajen Tawama, inda suke zato za su samu kariya wadda ta yi. Saboda kan iyaka tsakanin Nijar da Mali cikin ƙasar Mali babu lahiya ko kaɗan. In ba Menaka ba da kaman kilo 10 zuwa 15 kusa da Menaka, sauran gurare duka suna a hannunsu. To shine yasa mutane suka nemi cesha ga zuwa ƙasar Nijar. In ka ɗauki wajen Burkina Faso ma haka ne, kowane rana ana kai hari kan garuruwa da garuruwa, kuma mutane ba su da kariya. E, lalle an ɗauki mutane sojojin haya kamar mutanen VDP wanda ake cema, wanda aka ɗauka aka koya musu buga bindiga kamar kwana 15 zuwa sati 3 saboda su yaƙi. To wannan duka matakin bai sa aka ci nasara ba, sai ya zamanto mutane ba su tsammanin kariya daga nan, sai suka ratsa ko suka zo ƙasar Niger, kuma wasu kamar daga Burkina Faso mutane da yawa sun gudu sun tafi Cote d'Ivoire ma kuma da sauran ƙasashe.
Me kake ganin zai iya zama mafitar wannan matsala ta kashe-kashe da ake fuskanta a ƙasashen Mali, Burkina Faso da jamhuriyar Niger?
Ya kamata mu gane mu za mu ceci kanmu. Akan an kawo Wagner, akan an kawo Russia, ba a ci nasara ba, sai abun ya ƙara lalacewa ma a nan ƙasar Mali. Saboda haka to wannan abu ba abin ƙarfi da yaji kurin ba ne. Akwai abubuwa kaman aikin matasa, kaman bin hanyar gaskiya, kaman gwamnati yana ba jama'a wasu abubuwa zuwa ruwa, zuwa lakwal, zuwa likita. Bunƙasa karkarar nan inda ake wannan abun sai an sa shi ciki. Bayan haka kuma sai an gama gwiwa. Ba ƙasar iyakan nan wanda take iya ceton kanta ita kaɗai. Tunda mutanen ne yanzu suna so su tafi teku, sun tafi Benin, sun tafi Togo, sun tafi Cote d'Ivoire, to ya kamata a gama ƙasashen Sahel da ƙasashen teku. In an yi wannan abu za a fara samun nasara, amma abu zai ɗauki lokaci.
Mutane suna zato in aka sayi sabon jirage ko aka ɗauki mutane da yawa za a samu nasara kan wannan abu. A'a, kiɗi ya sake, sai ya kamata rawa ta sake, in ba haka ba kaga sai abu ga gehe.
To amma a waɗannan ƙasashe na yankin Sahel, jama'a na zargin wasu daga cikin ƙasashe na yammacin duniya da goyon bayan ƙungiyoyin ta'addancin da ke wannan aika-aika.
Wannan ba a tabbatar da shi ba. Ina bincike kuma Allah bai sa na tabbatar da shi ba. Kuma mutanen da suke zargin nan ma ina tambayan su so da yawa, sai su ce mana tsammani, ba su iya cewa ga rana haka an kama a wuri haka an kama abu haka to.
Ta gaida Dr. Seidik Abba, wani mai fashin baki a tattaunawar su da wakilin Musule Mumuni Barma. Idan muka koma Najeriya kuma, yayin da ake kammala shirye-shiryen rantsar da sababbin zababbin shugabanni a ranar 29 ga watan nan na Mayu, wakilin Bauchi Abdulwahab Muhammad ya jiyo mana ra'ayoyi da bukatun wasu 'yan ƙasar daga jihar Gombe. Ga rahoton nashi.
Ganin cewa a yawancin lokuta 'yan siyasa ne ke bayyana irin abubuwan da za su samarwa al'ummominsu a lokacin da suke yawon neman ƙuri'a daga gare su idan sun zaɓe su. A wasu lokutan 'yan siyasan kan kokata wajen samar da abubuwan da suka yi alkawarin na samarwa al'ummomin nasu, kuma takan yi har su kammala wa'adinsu ba su iya aiwatar da abubuwan da suka yi alkawarin samarwa din ba. A dangane da hakan ne sun tuntubi al'ummar jihar Gombe domin su faɗa daga bakinsu irin abubuwan da suke tsammata daga wajen gwamnan Muhammad Inuwa Yahaya.
Sunana Comrade Garba Tela Yarwa Gana Dirgon. Muna fatan alheri ga jiha, ga kuma muna fata tun da linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, to ya danne zuciyarsa ya taimaki 'yan asalin jihar da ma baki gaba ɗaya. Shi ne abin da muke son yi, a ci gaba daga inda aka tsaya.
Abun da ake hasashe yana tabbata, sannan ga cikin gari ko ta ina ana wayarin na ruwa. A cikin ta'ala kafin ma a rantsar da shi a second tenure wannan za mu sha ruwa mu abun nan. Bayan wannan ma kuma ga wasu gidaje da aka yi 550 za a gina su, to kaga nan ma al'umman jihar Gombe ne za su yi benefiting.
Sunana Tukur Muhammad, mazaunin GRA. Alhamdulillah, mun masa murna. Ina roƙon mai girman gwamna ya gyara mana kamfanin Cosmopolitan ɗin nan, saboda akwai daga cikinmu mu ne masu sharar lambatu da su titi, amma a cikinmu akwai gurɓatattu su habai su manya ɗin wanda suke karɓan wasu ayyuka su zo su ɗebe mu mu je mu yi, kuma su karɓi kuɗi su sa aljihunsu. Ina so mai girman gwamna ya duba wannan wurin, ya yi musu magana ko a shirya su ko kuma su gyara. Ba biya mu albashi a kan kari, sai wata ya yi kwana 45, kwana 40, sabanin da ba haka ba ne. Wasu haka ma ba su samu kuɗin su ba, haka suka ajiye aikin suka hakura. Wasu wata 8 ma ba biya su ba. Muna fata kuma mai girman gwamna zai duba wannan abun da idon basira. Allah ya taimake shi ya gyara mana wannan wurin.
Sunana Hauwa da Musaraki, ina zaune a unguwar Dawaki a cikin karamar hukumar Gombe. To alhamdulillahi, kamar yadda mai girma gwamna ya zarce a karo na biyu, muna da tsammane tsammane da bururruka akan gwamnatin sa a karo na biyu. Kuma mun san insha Allah ba zai ba mu kunya ba. Duba da yadda a gwamnatin baya ma mata sun mori wannan gwamnati. Mu muna fatan in ya zo shi a tenuwa na gaba mu ci riban gwamnati fiye da yadda aka ci a tenuwan da ta gabata.
Suna na Shafi'u Idris, wanda aka fi sani da Shafi'u Youth Leader Yawa Gara. Da zarar an yi zaɓe, ba abun da ake fata sai tunanin cewa a yi wa 'yan ƙasa aiki domin ci gaban al'umma. Kuma shi gwamnan muna masa fatan alheri domin cewa ya zo ya yi wa 'yan ƙasa aiki kamar yadda ya yi a baya.
Da farko suna na Muhammad Mai Kayan Oji Gombe, ciyaman na muryar talaka na jihar Gombe. Ba haka mu dai fatan mu tsakanin jihar Gombe dama matsalar mu ruwan sha ne, kuma wannan ma an ɗauko aikin gadan-gadan kuma ana kai, kuma fatan mu shine Allah ya sa ya gama yadda ya fara lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya.
Shi ma dai gwamnan Gombe Ya ba al'ummar Gombawa da suka sake zaɓen sa karo na biyu, ya yi alkawarin ci gaba da ayyukan ci gaban jihar.
Na yi fata alkhairi wa al'umma, kuma kamar yadda muka saba za mu ci gaba da yin aika na alkhairi domin al'umma ta samu nutsuwa da gamsuwa bisa abin da wannan gwamnati take yi, kamar yadda su ma suka gwada mana. Kuma insha Allah za mu daga tabbatar musu da cewa za mu ci gaba da abin da ya dace ya kamata da ci gaba al'umma gaba. Wannan abu ne da ba sabuwa ce ka takau a gurin ba. Za mu yi daga inda muka tsaya. Saboda haka za mu ci gaba da yin ayyuka.
Wannan shi ne karo na biyu jere da Muhammad Inuwa Yahaya ke shirin kama aiki a matsayin gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin tutar APC. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To a gaida na musamman, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na A Dawo Lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A makon da ya gabata mun faro wata tattaunawa da Isa Ali, mai fafutukar kiyaye hatsarra a birnin Accra, game da wasu alƙaluma masu ɗaga hankali da hukumar 'yan sanda ta fitar na mutane da suka mutu a cikin hatsarin ababen hawa cikin watanni ukun farkon wannan shekara da suka kai 544. A tattaunawar mu mun kai inda na tambaye shi ko ta wani fanni ne yake gani ya kamata hukumomi su mai da hankali wurin daƙile yawa yawan hatsara da ke sanadiyar hasarar rayuka da kuma raunata al'umma.
To, san ce mu ƙungiyoyin da muke zaman kanmu kenan, NGOs, mu dai mun ci gaba dai muna ta hayyukanmu, shine ababen da za mu yi duka ne sai dai muna kira hankulan jama'a da gwamnati da shi dokan da muke da shi na road regulation, a yi ƙoƙari a yi amfani da ta sosai. Inda an samu an yi amfani da ta sosai, za mu samu ci gaba. Sa'an nan na farko kenan. Sa'an nan na biyu kuma, yanzu da muke magana kuma, cikin kiran da muke yi yanzu, muna da wani sai mu ce ofishin gwamnati waɗanda ke rajista motoci kenan da an ke kiransu DVLA, Vehicle Licensing Authority kenan. Su ma yanzu sai ce su ma sun kira hankulan jama'a kaman cikin watan ga su ma za su zo kan titi, iya so su soma kama motocin da sai mu ce ake amfani da shin da ba iya an rajistanta da kyau ba. Wannan na sa'an nan na biyu kuma, motocin da ake amfani da tan da take dokan fasinjojin da ya fi adadin da an ka ce ta doki, wannan kuma za a kama wannan mota. Sa'an nan kuma an bar jama'a sun san da zama kama kain da kake tuka mota da baka da license ne, baka da takardar da ke baka hanya ka yi amfani da ka yi tuƙi kenan, baka da driving license kuma kake tuƙi, za su anshi wannan mota ne, sun seize wannan mota, ba amfani da wannan mota. Sa'an nan kuma kai da kuma kake amfani da license da karfinta bai kai wannan mota ba kuma, za a anshi motar nan. Saboda shi da ikon Allah, wanga mataki duka muna kiran gwamnati a yi amfani da shi. In an soma, mun samu ci gaba sosai cikin rage sai mu ci hasari kan mota. Mu dai zaman kanmu, ban da wannan ba abin da kuma za mu yi. Kuma mu ma muna da matsala sosai saboda wanga karantar wanda muke za mu yi ga kuma da zaman da muke da gwamnatin ga duka, sai mu ce sai da arziki. Wannan kuma mu ma gaskiya matsala ya zo, ba mu samu wannan arziki kuma mu yi wannan advocacy campaign, saboda kamata ne mu yi ta tunasar da gwamnati kamar a'a, lokaci ya kai an amfani da wanga doka ko ma a yi amfani da wanga doka. In mun ci gaba mu ma muna tunasar da gwamnati, gwamnati za ta yi amfani da shi. Sa'annan kuma sai mu ci gaba kuma muna falkar da jama'a, saboda mun gane cewa kama an kai doka ba je kasa an falkar da jama'a ba, ba su gane, ba su san ma kama akwai wani doka haka. Aha, wannan kuma muna cikin wannan aiki, da ikon Allah in dai taimako ya zo mu ma sai mu karasa da wannan aiki.
Shin akwai wani haɗin gwiwa da hukumomi da kuma ƙungiyoyin da ke neman an kiyaye hatsarin ababen hawa Akwai wani haɗin gwiwa da kuke yi da takwarorinku da ƙasashen waje, wato counterparts ku na ƙasashen waje na Afirka ko kuma na ƙasashen duniya ma baki ɗaya? Shin akwai wani abu haka?
Mun ka duba mu haka ƙungiya na da ake kiranta INSLA kenan, Institute of Leadership and Development, muna aiki da Jam'iyyar Ɗinkin Duniya kenan, shine United Nations. Kuma mun ka duba kuma cikin United Nations kuma ƙungiyar da ke kulawa da shani, sai mu ce hasari kenan, accident da sauransu, shine World Health Organization. Ghana muna aiki da wannan ofishi sosai, muna aiki da shi. Sa'an nan kuma muna aiki da, that is Global Road Safety Action Plan kenan. Akwai takarda na aikin da duniya duka kowa ke amfani da shi yadda za a yi a magance ko a yake hasari kenan kan motoci da rasa rayuka. So muna amfani da wannan Global Action Plan. To don in dai gaskiya muna son mu samu ci gaba, kamata ne mu ma mu yi amfani da shi, saboda in mun ka duba yanzu takardar duniya kenan na ci gaba na development da ake kiranta Sustainable Development Goals, SDG kenan, ita ma tana kiran kungiyoyi, gwamnati da jama'a su hada hankulansu, su hada arziki, su yi ƙoƙari iya so a magance hasarori kenan, accident kan titi, iya so a samu ci gaba. Muna harakoki da su sosai, kuma ai kowane shekara su ma, kowane shekaru dai su ma suna iya su duba ababen da ke faruwa cikin garruka baki ɗaya. In sun ka duba sai su gaya mana nan ya fi mu aiki ko ma nan ya fi mu kama. So insha Allah muna aiki da waɗannan kungiyoyi, misali United Nations, sannan kuma da World Health Organization, sannan kuma muna aiki kan sustainable development.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya isa birnin Rome na ƙasar Italiya domin ganawa da shugabannin siyasa na ƙasar da ma Roma Francis. Ziyarar Zelensky zuwa birnin na Rome na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun Rasha suka kaddamar da hari a sararin samaniyar birnin Kyiv, babban birnin ƙasar ta Ukraine, ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa. Baya ga birnin Kyiv, dakarun na Rasha sun kai makamancin wannan hari a kan biranen da ke tsakiya da kuma yankin kudancin ƙasar, inda suka lalata abubuwa da dama. Da asbahin yau Asabar, mayaƙan Falasɗinawa sun harba rokoki zuwa zirin Gaza a matsayin martani ga harin bom da wani jirgin Isra'ila ya kai sansaninsu. Hare-haren na zuwa ne bayan faɗan da ya ɓarke a yankin yamma da zirin Gaza ya shiga rana ta biyar. Bayan ba da belinsa, tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan ya isa gidansa da ke birnin Lahore a yau Asabar ɗin nan, biyu bayan tuhumarsa da rashawa da cin hanci, al'amarin da ya haifar da rudani har ma da zanga-zangar kone-kone a wasu sassa na ƙasar ta Pakistan. Wani ayarin jami'an tsaro ne suka kama Mr. Khan a ranar Talata da ta gabata bayan da ya bayyana a harabar wata kotu, al'amarin da ya sababa arangama tsakanin magoya bayansa da jami'an.